Islami. Yanzu wanda Allah ya yalwata kirjinsa da musulunci, Allah kai su kirjin da musulunci. Allah kawo ma kalmar shari'a. Kaza an ce shari'a sharhi kenan ko bayanai da yawa ko? To ai Allah ga wannan kalma domin Allah ya yalwata, ya buɗe ƙirjin bawa da musulunci, yadda ya karɓi ta'alim koyarwa da musulunci, ya karɓi aƙidu na musulunci, ya karɓi ibadu na musulunci, ya karɓi akhlaqu halaye na musulunci, ya karɓi adabu na musulunci. Daga wa? Yana karɓa daga mahalicinsa. Ta hanyar wa? Ta hanyar da ya aiko wato manzansa. To yanzu wanda Allah ya buɗe kirjinsa, ya yalwata shi da haske na musulunci, yake haskaka da haske na addinin Allah. Gaskiya.
Ya salam.
Allah ya yalwata kirjinsa da koyarwa na musulunci da saƙo na musulunci, wa huwa ala nurin min rabbi, ya kasance yana kan haske daga ubangijinsa, mana yana kan basira da yaƙini da tabbatuwa na al'amuran addininsa, akan shiriya daga shiryar ubangijinsa, yana kallo da haske na gaskiya. To yanzu wanda ya yake wannan jawabi shine zai zama kamar wanda yake zuciya ta kekeshe, shine wanda za a faɗa nan gaba. Ko kuma ka ce zai zama kamar wanda azaba ta tabbata a kansa, shine akan abin da ya gabata kenan, afa man haqqa alaihi kalimatul azab, mana ba za su yi daidai ba. Fawailun, tsananin azaba ya tabbata lil qasiyati qulubuhum, ga waɗanda wato zuciyoyinsu suka zama ƙeƙasassu. Azaba ta tabbata ga masu ƙeƙasasshiyar zuciya, wanda zuciyarsu ta ƙeƙashe, in sun ji wa'azi ba sa ɗaukar wa'azi, in an karanta musu ayar Allah ba sa jin komai, zuciya ta riga ta ƙeƙashe. A fawailun lil qulubuhum min dhikrillah, tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda zukatansu suka ƙeƙashe min dhikrillah, daga ambatan Allah, ba ruwansu da ambatan Allah. In an tunatar da su Allah, zuciya ba ta yin komai, ba zuciyar babu wani haske, ta ƙeƙashe. Ulaika fi dhalalin mubin, waɗannan suna cikin ɓata wanda yake mabayyana. Domin ƙeƙashewar zuciya shine zuciyar da ba ta jin wa'azi, ba za a karanta mata wata aya ta tsoron Allah, tsoron Allah ya kama ta ba. Ba za a faɗa mata wata aya ta rahamar Ubangiji ke ƙaunar wannan rahama ba. Tausayi da jin kai baya cikin zuciya. Shine waɗanda Allah ta'ala ke kamanta Yahudawa da su, sun maqasat qulubuhum min ba'di zalika, sannan zukatansu suka kekeshe min ba'di zalika, bayan abin da suka gani na mu'jiza ga Annabi Musa. Allah sai fahiya kal hijarati, ta zama kamar dutse, aw ashaddu qaswa, ko ma ta fi dutse ma kekeshewa. Domin dutse yana yin taushi, wani lokacin ruwa ya fita, wani lokacin wuta ta fita, amma su zuciyar ta riga ta kekeshe. Shine a wani malami, Malik ibn Dinar, yake cewa babu wata hukuma da Allah zai wa bawa sama da bawa ya kasance mai ƙeƙashasshiyar zuciya. Zuciya ta riga ta ƙeƙashe, baya jin komai, ba ruwansa da Allah. Yake cewa wa ma ghadiba Allahu azza wa jalla ala qaumin, Allah ta'ala ba zai yi fushi ga wasu mutane ba, illa naza'a minhum rahma, sai ya cire jin kai daga gare su. Allah ya kiyaye. Sannan Allah ta'ala a aya ta gaba, Allah ya farzar ya faɗi girman wannan littafi, ya farzanta Alƙur'ani. Yace Allahu Allah nazzala ahsanal hadith, ya saukar da mafi kyawun zance. Mafi kyawun zance shine Alƙur'ani. Yace kitab, littafi ne, mutashabihan, mai kamanceceniya da juna wajen fasaha da gwaninta, Da salo na zance mai kyau, yana kamanceceniya da juna. Idan ka ji shi a can, za ka san wannan zancen irin wancan zancen ne. Shine Allah ce mutashabihan, wato yanda shashinsa yake kama da juna wajen gaskatawa, wajen fasaha, wajen balaga. Ba za ka samu shashinsa yana cin karo da shashi ba. Masaniya, wanda ake maimaita shi, ma'ana ake maimaita wa'azi a cikinsa, ake maimaita hukunce-hukunce, ake maimaita labarurruka a cikinsa. Kuma duk da ana maimaitawa ɗin nan, ba za ka samu wato ƙosawa a cikinsa ba. Ta kashe iru min hujuludin ladina yakhshawna rabbahum, wanda zukatan wato fatu na waɗanda suke tsoron ubangijinsu, idan suka ji wato tana yin makyarkata, fatu suna yin makyarkata, sun matalini juluduhum wa qulubuhum, sannan kuma fatunsu da zuciyarsu tana yin taushi ila zikrillah, zuwa ambatan Allah. Ma'ana idan aka faɗi ayoyi wanda yake akwai azaba, akwai narko, sai ka ji fatunsu suna tsoro, suna makyarkata akan wannan. Idan kuma aka faɗi ayoyin rahama da jin kai, sai ka samu fatunsu har ila yau da kuma zuciyoyinsu sun yi taushi domin ƙauna ga wannan wato kamar na Ubangiji. Zalika hudallah, wannan alqur'ani shirar Allah ce. Ko kuma wannan bayani da aka yi ga waɗannan muminai waɗanda suke zuciyarsu take yin taushi idan sun ji littafin Allah, wato kishi waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe, to Allah ya baka kaji alƙur'ani, kaji zancen Allah, zuciya ta nutsu ta karɓa. To wannan shiryar Allah ce, ya hadi bihi man yasha, da Allah yake shirya wanda ya daga cikin bayinsa. Wa man yudlilillah, kaga wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min had, ba za ka sami mai shiryatar da shi ba. Allah ya ce afa man yattaqi bi wajhihi, yanzu wanda yake kare fuskarsa, yanzu wanda yake kare mummunar azaba ga barin fuskarsa yawmal qiyamah, ranar alkiyama. Ma'ana wanda ya ɗauki wani shamaki na biyayya ga Allah, yadda zai kiyaye fuskar azabar Allah ranar alkiyama kar ta taɓa shi. Yanzu wanda yake ga haka zai zama wanda yake ba haka ba, zai zama wanda yake bai ƙoƙari ya kare kansa ga azabar Allah ba. Waƙila aka ce, waƙila lizzalimina, aka faɗa ga azzalimai, ma'ana masu tsaron wuta za su faɗa ga azzalimai ranar alkiyama, zuqu ma kuntum taksibuna, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuka aikata. Me suka aikata? Shine na ce kazzaba alladhina min qablihim, har zuwa ƙarshe. Allah ya gane da mu. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر